Kawai ana shi gani a cikin shekarar da za a shiga. Minti 2 ko minti 1 ko saƙon ma. Suna da yawa wa'inda a cikin daren yau, idan za a bi na Turawa ne, in za a bi agogon ne, saƙon 1 ne Allah zai hana shi gani a shekarar da za a shiga. Inda a ce a koda wani lokaci muna daurewa, muna zuwa muna duba asibitoci, sai mu ga mu ni'imar da Allah ya mana bai kamata mu dinga yin wasu abu wanda ba daidai ba. Da muna zuwa makabarta kamar yadda ake zuwa da, kaga an haƙa ramin, an auna daidai tsawon, an saka babu ta inda zaka juya, ba inda zaka shaƙi numfashi, ina ma kake da ran a jikinka wanda har zaka shaƙi numfashin. Muna tunawa da abubuwan da muke da wasu abubuwan ba a yi su ba. Da wani bai ci haƙƙin wani ba, da wata bata danne dukiyan wata ba, da wata bata ci zalun wata ba, da wani bai ci zalun wani ba, da al'umma ba su ci zalun kansu ba. Saboda uba nagari shi yake haifan ɗa nagari, ɗa nagari ya fita da haɗu da al'umma nagari, al'umma nagari su haifar da mutane nagari, mutane nagari su zauna a ƙarƙashin shugabanni nagari, shugabanni nagari kuma su dinga aikata abubuwa nagari, shine za a zauna lafiya. Wa'innan abubuwan muna samun tangarɗa a tsakaninsu, shi yasa muke ganin ba daidai ba wani lokaci. Duk da dai mu ma da kanmu da muke fama da babun muna cutan kanmu. Wani sai kaga babu ne ta kawo babu ƙara, kuma duka suna nema abu ma kowa haƙƙin shi. Ta ya za a yi mu ba mu kanmu adalci ba muke tunanin shugabanni kuma su yi mana adalci? Inda mun ma kanmu adalci za mu zama masu haɗin kai ne. In muka zama masu haɗin kai sai mu dinga yin abu na masu hankali, hankalinmu kuma sai ya dinga ƙwatan mana haƙoƙinmu a gurin azzalumi ko azzaluma, a gurin macuci ko macuciya, a gurin macuta ko wa'inda suke ɓata gari. Sai mu dinga kau da su da hannunmu da yake da kyau. Amma babu yanda za a yi hannunka bai da kyau kai amfani da shi kuma ka ce za ka kaudar da abu mara kyau, ƙaryanka. Allah kaɗai ya bar wa kanshi sani akan wasu abubuwan, amma in ba haka ba, mu dinga tunani mai kyau kafin mu aikata abu. Kai ne fa ka tashi ba kai makanka tunanin cewa yau to na tashi, abin nan da nake ta cewa zan yi, in fara gwadawa mana. Idan abin nan zai ɗauke ka ₦50 ne kafin ka aikata shi, in kana da ₦30, nemi hanyar da za ka fara shi da ₦30 ɗin. Ita ₦30 ɗin wata rana ita za ta zama ₦50. Yau da yawa akwai wa'inda idan za su baka kuɗi kai kasuwanci, wa'inda Allah ya musu halin, tunaninsu shine bari in tambaye shi nawa. Wani fa daga gurin tambayanka nawa kake buƙata kafin ka fara kasuwanci, wani daga nan yake faɗowa. Yanzu ni ina da burin in baka 50,000 ka fara sana'a, sai na tambaye ka nawa ne zai fara maka wannan sana'ar da kake so ka ɗauko, sai ka ce min kamar 500,000. Zan fasa baka 50,000 ɗin, saboda ko na baka ba za ka riƙe sana'an ba, kuma ba za ta ƙara maka komai ba. In dai har ni na san 50,000 za ta fara maka sana'an, kai ka kira min 500,000, ba zan baka 50,000 ɗin ba. Saboda haka sai mun dinga sa ma zuciyarmu za mu iya. Sannan muna fata duk mugu ko muguwa kada Allah ya tsallakar da shi shekarar da za mu shiga sabuwa. Muna fata duk azzalumi ko azzaluma kada Allah ya tsallakar da ita shekarar da za mu shiga. Allah ka yanke kafan da za su shiga tsallaka su shiga shekaran. Allah, duk wani abu da muka shiga da shi wanda ya zama na Allah wade ko abin Allah ya kyauta ko wani abu wanda ba mu ji daɗin shi a shekarar da muke nema mu fita ba, kada Allah ya sa mu tsallaka zuwa shekarar da za mu shiga sabuwa da shi. Allah ka hane mu ganin baƙin ciki a shekarar da za mu shiga. Allah ya sa ta zama mana alkhairi, abin da za mu dinga tunawa, abin da za mu dinga jin daɗi duk lokacin da muka tuna da shekarar da za mu shiga. Allah na roƙe ka, Duk inda shugaba nagari yake, Allah ka tsallakar da shi, ka ƙara mai kyakkyawan niyya akan talakawan shi a wannan shekarar da za mu shiga. Allah, duk shugaban da babu alheri a cikin zuciyar shi ko zuciyanta, ko kuma mai da mutane ko kuma ƙasar mu baya ne a zuciyar shi, Allah kada ka bashi idanun gani ko numfashin shaƙa a cikin duniya ko shekarar da za mu shiga, wacce za mu shiga sabuwa. Allah ka ɗauke mana shi, ka raba mu da shi. In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana baki ɗaya. Masu kallon mu da saurari a kowane lokaci kuma a koyaushe, shirin Brekete Family Hausa, kamar yadda na faɗa muku kafin mu buɗe shirin, shiri ne da ya saba ilimantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, wani lokaci ma har ya nishaɗantar.